Ikon Allah, abin mamaki! Almajirin Dr. Idris, ko in ce yaron Dr. Idris Dutsen Tanshin nan da aka fi sani da suna Jamilu, ya fito ya bayyana wa duniya cewa su ne Lakurawa, su ne mutanen da suka hana al'ummar arewacin Najeriya zaman lafiya, su ne mutanen da suke haddasa fitina, suka kawo rarrabuwar kai a arewacin Najeriya, su ne mutanen da ainihin gwamnan jihar Neja ya fito ya yi magana da cewa duk wanda aka samu irin su suka zo da sunan addini jiharsa, suna neman sa suna kafirta mutane, suna neman sa hana mutane zaman lafiya da rarrabuwar kan al'umma da sunan wa'azi, ba zai lamunci wannan ba. Ya umarci sarkin garin da a kowaye shi, ko masallacin Juma'a ne da shi, to a rufe masallacin Juma'arsa kuma a yi masa magana, zai kama wannan mutumin ya hukunci a kansa. Insha Allahu yanzu jama'a, bara ba zan ja ku da dogon surutu ba, bara in haɗa ku da shi wannan yaro Jamilu a ji abubuwan da yake fitowa daga bakinsa, wanda yake tabbatarwa da duniya cewa su ne dai wa'annan mutanen da shi gwamnan jihar Neja yake magana a kansu.
Da'awar sunna a Najeriya, kai kayi kaɗan ka hana. Baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba, baka isa ba. Yawa, iyaka shine wai idan Allah ya so kashe tururuwa sai mata me? Sai mata fuffuke. Ka je ka yi hidimar siyasar ka, ka cire maganan Ahlus sunna tsakaninsu da yan bid'a, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka, ka nemi ƙuri'ar ka, ka kashe wutan gabarka. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka faɗa da 'yan bandit, faɗa da 'yan kidnapping. Amma ka ce za ka yi taking side, za ka kama 'yan ɗariƙa, su Ahlus sunna ka ce wai ba naka ba ne. A to wallahi tallahi ka san mutuwarka ya zo a siyasa. Zaman lafiya, in kana neman zaman lafiya, harkan addini, kai gwamna ne ba malami ba ne, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi ɓatan kai, Hamanan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamanan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo! To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba ɗan. Yawa, saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka mai albishir da cewa in wannan ka ɗauko, to in ka yi wasa sai ka fi biyar lalacewa, kafin tara wallahi an goga ka da ƙasa. Yawa, saboda haka ka je ka yi siyasar ka, matsalar addini a jihar Neja ba naka ba ne, ba ruwanka. Rigima tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a har abada ba zai kare ba. Yawa, ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji.
To alhamdulillah jama'a, kun ji yacce yaron nan Jamilu, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya tabbatar da cewa su ne Lakurawa, su ne mutanen da suka haddasa fitina, suke kawo fitina, suka hana zaman lafiya a arewacin Najeriya, kamar yacce shi gwamnan jihar Neja ya tabbatar da cewa duk irin waɗannan mutanen da suka zo suke zuwa suke da'awa na kafirta mutane, na cin mutuncin bayin Allah, na tada hankalin mutane da rarrabuwar kan al'umma, ko da ɓangaren Kirista ne, balle ɓangaren addinin Musulunci, to a kamo shi, a rufe duk masallacinsa ko kuma wani wajen ibadarsa, kuma zai ɗau matakin kama shi, zai yi hukunci akan wannan mutumin. Jama'a, wannan maganganun da yaron nan da Aliyu ya faɗa ya tabbatar da haka. In ban da haka, shi gwamnan nan da ya zo yana bayani sai da ya ambaci sunan Lakurawa. Kowa ya san wa'annan Lakurawa su ne wa'anda ake sababbin mutanen nan da suka fito da suke ta'addanci, suka hana mutane Zaman lafiya su ma da sunan addini a arewacin Najeriya kamar yacce Boko Haram suke. Sai da ya ambaci sunansu, ya ce kuma kowane taɓa kowane ɓangare, ba fa iya Kirista ba fa iya 'yan musulmai kawai ya ambata ba, har ɓangaren Kirista wannan gwamna sai da ya ambata, ya ce ba zai lamunci a zo ana yin wa'azi, mutum ya zo da sunan da'awa, wai shi yana wa'azi yana kafirta al'umma, yana cin mutunci, yana yin abubuwan da zai tada hankalin mutane, wanda wannan shine sanadin da ya sa arewa take ta tsinci kanta a halin da take ciki a yanzu. Ba zai lamunta ba, lallai sai an ɗau mataki akan duk wanda ya zo ya ƙara irin wannan wa'azin. Amma yaron nan ya fito yana surutai. Kaga kenan a nan yaron nan ya fassara wa duniya cewa su kenan, su gwamnan jihar Neja yake nufi kenan. Wa'annan dama mun faɗa, wallahi tallahi, irin salon usulubin wa'azin da da'awar da Wahabiya suka ɗauko tun daga tushe har izuwa yanzu, na rantse da sarkin da babu waninsa, idan da za a ce a yanzu wai a misali a ce ma ba 'yan ɗariƙa a Najeriya, kawai iya Wahabiya ne, wallahi ba za su zauna lafiya ba. A junansu za su dinga kafirta kansu, suna ciwa kansu mutunci, suna kafirta kansu, wanda a yanzu haka shi wannan Jamila a yanzu haka suna kan haka da ɓangaren su da ɓangaren su Alkanawi. Kowa yana ganin yacce suke ciwa kansu mutunci, suke zagin junansu da bid'antar da junansu a yanzu haka. To ta yaya za a zauna lafiya ana irin wannan da'awar tsakani ga Allah? Wai shi abinda su abinda suke gani, wai saboda shi gwamna a ciki ya ambaci Salatul Fati, ai su wa'anda su duk wa'anda suke irin wa'annan abubuwa da kafirta Salatul Fati da kafirta masu Salatul Fati da sauransu da sauransu, asalinsu ai a Salatul Fatihin aka haife su. Asalinsu duk masu irin wannan an haife ta a cikin Salatul Fati, kuma haka ne ɗaurin auren iyayensu da aka yi duk sai da ake Salatul Fati a ciki. Idan kun sun haramta Salatul Fati, sun kafirta, to kaga sun kafirta auren iyayensu kenan. Ma'ana iyayensu auren da aka ɗaura a lokacin har aka zo aka haife su, wannan auren bai yiwu ba. Kaga kenan ba ta hanyar aure aka haife su ba kenan. Sannan iyayensu ko iyayen iyayensu asalinsu sai ka samu ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba 'yan ɗariƙa ne, amma sun zo suna kafirta iyayensu ba su sani ba, kuma wai a haka suke so a bar su su ci gaba da yin addini, wai shine sunna. Dan Allah dan Annabi, irin wannan usulubin da wannan yaron kai a ɗau iya maganan nan da yayi da rashin kunyar da yawa gwamnan jihar Neja ɗin nan a yanzu, za a ɗau wannan rashin kunyar da yawa jihar ne gwamnan jihar Neja da sunan wai yana aika masa sako da cewa wai shine sunna. Annabi zai koyar da irin wannan usulubin, wannan abin da yaron nan ya yi, rashin kunyan nan da yawa gwamnan jihar Neja da sunan wai shi sako yake tura gwamnan jihar Neja. Annabi, wallahi tallahi, wa'annan mutanen suna cin mutuncin sunna ne, suna ƙoƙarin zubar da mutuncin sunna da sunan wai suna haɓaka sunna. Wai a haka za a bar su ci gaba da da'awa, a bar su ci gaba da cin mutuncin bayan Allah? Kada a ɗau mataki ya zama na kowa ya addininsa ya ce ya fahimta, a girmama juna, kowa a girmama fahimtar juna. Wanda a Najeriya hatta wanda ba musulmi ba, ba a yarda ka ci mutuncin fahimtarsa ta Kiristanci ko fahimtar ka, hatta mai bautar gumaka a constitution ɗin nan a Najeriya ba a yarda ka ci mutuncin addinin fahimtarsa da yake yi a wai da sunan addini ba. Bare wanda yake musulmi, saboda saɓanin fahimta ta haɗa ku da shi, ka ce za ka ci mutuncinsa. Su sun yadda a basu su yi wannan. To wannan shine, wannan ya tabbatar da cewa yaron nan ya bayyana wa duniya cewa su ne wa'anda suka haddasa fitina, suka hana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Su ne duk wa'annan Lakurawan danginsu ne, su ne su kenan da su ne wa'anda gwamnan jihar Neja yake faɗi kenan. Al'umma, sai ku gane, kun ga yanzu ta bayyana tun da bawan Allah nan gwamnan jihar Neja ya yi wannan furcin, ba a samu wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya ko wani mabiyi na wani ɓangare guda ɗaya da ya fito ya ce uffan ba.
Saboda shi bai kama sunan kowane ɓangare ba, amma na yaron ya fito ya nuna cewa da su yake. Kaga kenan da su ɗin ne suka hana mutane, al'umma zaman lafiya a arewacin Najeriya, su suka cilla arewacin Najeriya a halin da ta tsinci kanta a yanzu kenan. To Allah ya mana maganin duk wani fitinanne, duk wanda zai ga mana tashin hankali a arewacin Najeriya, Allah ya mana maganin sa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.